Masu kallo da saurare, Assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a cikin shirin nan na Ina Kwana, shirin da kan tattauna muhimmi, shirin da ke zuwa muku daga shahararren tashar nan taku mai farin jini na Dimokuraɗiyya TV. Shirin Ina Kwana dai shirin da kan tattauna muhimman batutuwan da suka shafi rayuwarmu na yau da kullum. Wani lokaci muka tsallaka ƙetare domin jiyo muku ababen ban mamaki, ban al'ajabi da kuma ban tausayi a sassan duniya baki ɗaya. Sunana Zainab Idris, ni ce zan jagorance ku a cikin wannan shirin. Tare da ni yau akwai baƙonmu mai suna
Hajiya Asma'u Abubakar.
To Hajiya, ina kwana?
Lafiya lau.
Ya gida, ya aiki?
Lafiya lau.
Ya gwagwarmaya?
To alhamdulillah.
To madalla. Masu kallo, kafin mu tsunduma tsundum a cikin shirin, bari mu amsa wannan saƙon. Idan gari ya waye, tabbas duhu na yayewa. Tashar Dimokuraɗiyya TV ta zaƙulo muku wani sabon shiri da zai riƙa zuwa muku kowace safiya tun daga ranakun Litini zuwa Juma'atu babbar rana da ƙarfe 8 na safe. Fitar shirin Ina Kwanan zai riƙa tattauna muhimman batutuwa da suka shafi rayuwarku na yau da kullum.
Wannan abin da yake faruwa tabbas ya nuna cewa ɗan Najeriya yanzu ya fara sanin me ake kira demokradiyya.
Demokradiyya, wannan gaskiya.
Yau.
To a ina ne kake ganin ake samun jinsin mace da namiji a cikin kalamai musamman na Hausa? Da kuma fashin baki akan halin da ƙasa ke ciki.
Da a baka Najeriya ka zama shugaban ƙasa, gara an shata maka wani daji a ce ka da wannan dajin ya zama Ingila, ya fi sauƙi da ka zo a ce ga Najeriya ka gyara ta.
Fitar shirin Ina Kwanan Ku tare da ni taku har kullum Zainab Idris. Madalla, barkanmu da dawowa. To Hajiya, da yake yau filin namu mata ne a ciki, za mu dubi ne da irin abubuwa matsalolin da suke faruwa a gidaje na zamantakewa na aure. So tari yanzu za ki riƙa ganin mata suna yawan kuka akan irin abubuwan da mazajen suke musu. Wasu za ki riƙa wasu duka ne, wasu kuma mazajen sukan tafi su ba su da ɗawainiyan kansu da na yaran gabaki ɗaya. Kawai su mazajen abin da suka sani shine su dai su zo a yi mu'amala aure kawai a wuce a tafi. Abin da kawai suka sani kenan, ba ruwansu da ya me kuka ci, ya kuka yi, me ya faru, ya ƴaƴa dai duka dai gabaki ɗaya. To ya kike ganin wannan lamarin?
To, assalamu alaikum. Wannan al'amari za mu iya cewa kusan an zo ma zamanin da aka maida aure ba aure ba.
Haka.
Kuma akan jahilci darajojin shi da martaban shi yadda ya kamata a yi.
Gaskiya.
To a wannan yanayi da muke ciki yanzu, wani za a duba a ce yanayi yanda muka tsinci kanmu a halin babu da rashi.
Gaskiya.
Eh, wasu mazajen kuma dama ce za ki ga namiji ba mai zuciya ba ne, ko kuma a ce bai san daraja ba da haƙƙi na iyali, to zai saka ma iyali duk irin waɗannan abubuwa.
Wannan haka.
To amma irin nawa hasashen, ko in ce a hange na, shine yawanci mafi akasari ga dai in kika ga masu irin wannan akwai jahilci, ƙarancin ilimi.
Haka.
Za mu iya ɗaukan wannan a matsayin hujja.
Gaskiya.
Yauwa, to sannan kuma dai mafi girman dalilin zan ce an zo ma yanayi ɗin na rashi ɗin, kamar yadda na gaya miki da farko, rashi.
Haka.
To saboda haka idan aka ce an waye gari ke mata dama can baki dogaro da wani abu, baki sana'a, to wahala ya zama miki bone. Ya za ki tallafi gida, ki ci da 'ya'ya makaranta, sabulun wanka, sabulun gidansu, akwai matsaloli.
Gaskiya.
Sannan na biyu aka samu kuma ƙarancin haƙuri a cikin zamantakewa irin wannan tafiyan. Za ki ga shi irin namijin ko in matan bata da haƙuri, dama shi to ya riga ya gaza. Ko mun sana'an shi in ya gaza tunda yanayin da muka tsinci kai.
Gaskiya.
To a nan ake ta samun irin waɗannan matsaloli ana waɗan guntun fahimta ɗin.
Eh, to ai su tari wasu, Hajiya, in kika lura za ki ga ba wai ko rashin ilimi ba ne ko menene yake jawowa, shine sai ki ga mutum ya kai ga wani duka, ana zagi, ba a ganin dai juna da mutunci gabaki ɗaya.
Eh to, ko da ba rashin ba, kin ga yanzu kamar akwai duba da yanda mutane suke ta ana ta haihuwa anyhow. Duk da dai an san Allah ke ba da haihuwa.
Haka.
To amma kuma an zo ma wani zamanin da ya kamata ka riƙa tafiya kana sara kana dubi. Ka haifo 'ya'yan da kai kanka duk samun ka ba za ka iya ɗaukan ɗawainiyansu ba.
Wannan haka.
Samun ka yayi ƙaranci da ɗaukan ɗawainiyan da ke cikin gidan iyalinka. Misali kiga mutum ɗaya yana da mata huɗu, 'ya'ya sun kai 20 ko 10.
Haka.
To in kai ma'aikacin gwamnati ne misali, baka da wani sana'a bayan wannan, duba yadda albashi yake zuwa a hannun al'umma yanzu nan. Wani ma sai ki ji ana wata 2, wata kaza ba a yi albashi ba. To wata ɗayan nan ba a yi albashi ba, an kai wata 2 ta uku, a wata ɗayan ma wani irin rayuwa za a wannan lokacin?
Sannan aka duba da yadda sana'a matan na cikin gida ba su da wani sana'an da suke yi, kuma 'ya'yan babu wani wanda ya kai wani shekaru da haka za a ci ya isa ya je ya nema, duka 'ya'yan za ki ga su ga sana'un da age ne. To dole a samu matsaloli. Dole a samu matsaloli. Kuma aka ya kasance aka yake, to shi miji ka zama kana zaka zama provoke, irin can ba daɗi, waje ba daɗi, gida kuma ga iyali ka tara.
Wannan haka yake.
Ka zo ka ce mata ta ce a kawo kaza, baka da shi, baka aje, baka ba da ajiya ba, kila kuma a waje ma bashi ya maka yawa. To kin gani ka kasance miji na da ƙarancin haƙuri, zuciya ta ɗebe shi, za a kai ga duka. In mata ne kasance ko ita ma tarbiyyar ta kaɗan ne, ko kuma rashin tarbiyyar ne misali, ko haƙurin ya zama kaɗan, to dole dai zuciya an hasala, in ba ta iya enduring ba, to kin ga za a kai ga bugu. So duka waɗannan matsalolin a yanda muke hasashe muna ganin su suke haifar da kamar yawan doke-doke a tsakanin mata da miji.
Wannan haka.
Na ganin kamar a fahimta na.
To ya kike ganin a naki fahimtar kenan? To wasu kuma za ki ga da dama za su ce haka nan ne kawai, ba wai irin wannan matsalar ba ne ya haifar da haka.
Eh, akwai kuma za ki ga in shi namiji mai duka dama, wani namiji mai duka, musamman mai duka mai duka ne. Za ki ga ba rashi ba ne, ba talauci ba ne, amma shi ɗabi'an shi kawai da zaran ya ɓaci kawai duka, kamar ya auro baiwa.
Haka.
So sannan kuma abin da nake hange yake haifar da haka yawanci misali tun daga background ɗin auren, rashin tsananta bincike wa za ka ba ɗiyarka, waye shi, ya asalinsa yake da sauransu.
Haka.
So in ka duba asalin wane ɗan gidan wane ne, ya rayuwar babansa da mamansa ya kasance, zaka iya samun kyakkyawan sakamako na wannan ya cancanci in bashi ɗiya ta ya aura ko bai cancanta ba.
Wannan haka.
Saboda akwai adaptation na irin baba, yaro ya taso ya ga yadda ubansa ke ɗabi'antar da ɗabi'unsa da iyayen shi a gida.
Haka.
Idan baban shi ya kasance mai dukan iyayen shi ne, to zai tashi da wannan ɗabi'a. Shi ma auri mata yar wani zai dake ta saboda ya ga baban shi yana yi.
Gaskiya.
Akwai wannan.
Tunda ba zai fahimci menene ake nufi ba.
Yauwa, za ki ga duba ba rashin ci ba ne, ba rashin sha ba ne, babu talauci. To amma ɗabi'a ne wannan na mugun hali, ba kuma rashin ilimi ba ko jahilci ba ne. To akwai waɗannan, to shi sa yake da kyau a auren kafin shi bincike yana da kyau, yana da muhimmanci ko a addinance. Balantana al'ada, yana da kyau ka bincika wa za ka ba ɗiyarka aure.
Haka.
To ina ganin aka samu irin wannan bincike aka tabbatar abin ya inganta, sai hajin shi ya kai, za ka iya ba da auren ɗiya.
To ta wane hanya mace za ta iya magance wannan?
To akwai hanyoyi da dama. Na ɗaya dai kamar yadda na ce miki, binciken aure in the first. Bincike maza aka san su da bincike, su binciko aure wa za a ba, ya cancanta, shi wanda ya zo neman aure ya cancanta, na maza ne bincike. Ko da ba ɗan gari ba ne, akwai wanda za a je a bincika, ko ba gaskiya ba?
Haka.
Yauwa, sannan shi kuma ɗin sai a duba ɗabi'unsa, shi mijin da ya zo neman auren ya yanayinsa yake. Daga mu'amala ma ta magana za ka iya gane shin wannan ya cancanta, eh to ɗan gidan tarbiyya ne ko kuwa yana da ilimi da sauransu. A nawa fahimta kenan wannan nake.
Haka.
Yauwa.
To masha Allah. Masu kallo, kada ku manta kuna tare da shahararren tashar taku mai farin jini na Dimokuraɗiyya TV. A cikin shirin nan na Ina Kwana. Kafin nan bari mu leƙa sashen mu na kasuwanci. Idan gari ya waye, tabbas duhu na yayewa. Tashar Dimokuraɗiyya TV ta zaƙulo muku wani sabon shiri da zai riƙa zuwa muku kowace safiya tun daga ranakun Litini zuwa Juma'atu babbar rana da ƙarfe 8 na safe. Fitar shirin Ina Kwanan zai riƙa tattauna muhimman batutuwa da suka shafi rayuwarku na yau da kullum.
Wannan abin da yake faruwa tabbas ya nuna cewa ɗan Najeriya yanzu ya fara sanin me ake kira demokradiyya.
Dimokuraɗiyya, wannan gaskiya.
Yau.
To a ina ne kake ganin ake samun jinsin mace da namiji a cikin kalamai musamman na Hausa? Da kuma fashin baƙi akan halin da ƙasa ke ciki.
Da a baka Najeriya ka zama shugaban ƙasa, gara an shata maka wani daji a ce ka maida wannan dajin ya zama Ingila, ya fi sauƙi da ka zo a ce ga Najeriya ka gyara ta.
Fitar shirin Ina Kwanan Ku tare da ni taku har kullum Zainab Idris.
Dimokuraɗiyya TV adon ƙasa. Ku ci gaba da kallon shirye-shiryenmu a cikin sa'o'i 24 domin ilimantarwa da faɗakarwa. Ga kuma labaran duniya har da rahotanni. Ku ziyarce mu a shafukanmu na sada zumunta na zamani kamar su Facebook, YouTube, TikTok har ma da Instagram. Ko a yanar gizo www.dimokuraɗiyyatv.com. Dimokuraɗiyya adon ƙasa.
Madalla, barkanmu da dawowa. To Hajiya, a yanzu kuma za mu duba irin mahimmancin sana'a ga 'ya mace. Ya kike ganin mahimmancin shi?
Salamu alaikum. Sana'a abu ne mai kyau kuma yana da muhimmanci sosan gaske musamman ga 'ya mace. Musamman muka sake waiwaye a don tafiya duba da yanayi da muka tsinci kanmu a yanzu.
Maza sun zama wasu abu, kuma dole ne a tausaya kuma a taimaka. Duk mace da ta kasance tana da sana'a, tana da abin yi, ko da baki je makaranta ba, dan sana'a cikin gida kamar sai da su sabulu, dan kayan miya haka, su kashe kashen daddawa, kuɓewa, za a shigo cikin gida a zo a siya. Wannan zai kasance zaki zama kina daga cikin mata wanda kike iya rufa ma kanki asiri da ba sai kin tambayi namiji komai ba. Sana'a yana da kyau sosai kuma yana da muhimmanci a rayuwar ɗiya mace. Haka idan kika kasance kina sana'a, ƴaƴanki ma mata an suka taso suka same ki a sana'a, baki yawan jiran sai babansu ya kawo ki amfana ko ki amfanar. To su ma za su ɗauki wannan abun a matsayin shi na abu ne mai kyau.
To Hajiya, ba ki ganin rashin jira ɗin nan, ki ba ma namiji haƙƙin ya yi abin da ya kamata, don kina tunanin kina da shi, kin tausaya kin ba ki ganin shi ke jawo irin namiji ya koma ya kwanta kawai ba wani taimako da zai yi wa matarsa?
Ba zan ce haka ɗin ba ne. Ba zan iya yarda da wannan ba, amma kuma ta wani ɓangaren zai iya kasancewa haka. Domin idan namiji dai ya san abin da yake yi, in ka san abin da kake kuma ka san haƙƙoƙi da Allah ya ɗora a kanka, ka san duk wani hakkin ɗawainiyar cikin gida, ciyarwa, shayarwa, wane ne da sutura da sauransu hakkinka ne. Kuma Allah ne ya ɗora maka, ba matan ba, ba iyayenta ba. So in dai kai ka san waɗannan haƙoƙin kuma kana tare da Allah, ba zai zama a ce dan matanka tana sana'a ba sai ka zama reluctant ya ce ka saka mata komai ita za ta yi. Taimakekeniya ne. Ita Allah bai ɗora mata ba, amma saboda ya zamani da yanayi da muka tsinci kai, dan matanka na sana'a zai zama kamar kai ma abin alfaharinka ne, abin kai farin ciki ne, ka nuna jin daɗin ka. Inda hali ma ka ɗora mata jali akan abin da take da shi dan ya ƙaru, taimakon ka ne. Saboda idan mace ta saba da sana'a, yau in babu rayuwa ai akwai mutuwa. Za ka iya ka mutu ka barta da ƙananan yara masu ƙaramin shekaru. To in bata saba da neman na kanta ba lokacin da kake rayuwa, kaga a lokacin wahala ya dube ta, za ta wahala, 'ya'yanka za su wahala. To in ko ta saba da sana'a, tana ɗan sayarwa kuma har kana tallafa ma sana'a, ka ba shi muhimmanci, to kin ga ba za a tagayyara ba.
Saboda kin gani so tari Hajiya, akwai mazajen da za ki ga matan suna son yin sana'a, su kuma ba sa so. Especially musamman waɗanda za ki ga wasu ba su so a zo ana sallama a ce za a ba a bani kaza, a bani kaza, ba sa so. Sai ka ji suna faɗa, suna dole ne ta yi waye waye, kuma alhalin su ba su sauke mata.
Shi baya ba da yanda ya kamata.
Eh, baya ba da kuma abin Eh.
Eh. To wannan za mu iya cewa kamar mugunta ne. Kai baka bayar ba ko kuma baka da shi kuma baka bari an nema ba. Za mu iya cewa ya zama mugunta. To in baka ba da ba, baka bari an yi sana'a ba, ya za a yi rayuwa? Ko ba haka ba?
To wani kira za ki yi ga mata kan yin mai da hankali akan sana'a?
To kira da za mu yi gare su da ba su shawara shine mata a dage a nemi sana'a. Kuma wurin neman sana'an nan sai ki duba ki ga ya yanayin mijinki yake, ya yanayin zamantakewan ku yake. To daga nan ne ke za ki zaɓa ma kanki sana'a da kasancewa za ki yi shi ba tare da ya haifa miki da matsala da mai gidanki ba.
Haka.
Za ki yi shi ba tare da ya taɓa mutuncin aurenki da mai gidanki ba.
Haka.
Misali kamar yadda na kawo a baya cewa misali kamar sana'an sai da sabulu, omo, kin ga wannan ba wani ko a cikin gidanki ma in mijin ya kasance ba mugu ba ne, shi kaɗai ma zai iya siya da miki da kuɗinki kuma ki anshi riban ki. In dai har ya kasance bai sa mugunta a cikin al'amarin ba, to za ki iya sana'a cikin gida ne wannan mai kyau ne.
Gaskiya.
Sabulu, omo, ɗan man shafawa, manja, man gyaɗa, duk wannan sana'o'i ne masu kyau. Ko ba gaskiya ba?
Haka.
Yauwa, su kuma sannan idan kamar mijinki wanda baya son disturbance ne, da sassafe salamu alaikum, ke ma za ki tsara ma kanki tsari da yanda za a shigo gida neman abun. Sallama dai wajibi ne an shigo cikin gida. To amma sai ka riƙa ɗabi'antar da masu zuwa sayan, tunda da bai wuce maƙota ne za a aiko yara.
Haka.
Ku riƙa abu kaza a hankali, in kun yi sallama aka amsa sai ki maza ki fito gida. Ma kin san kina sana'a, kin san yanayin mijinki, to sai ki zabura kin yi sallama, kin san dai wurin ki aka zo.
Haka. Ki dai kasance a shirye.
Za ki zabura ko ki zaburar da yara, yauwa, a zo a ɗan dakatar da za a yi magana in polite manner ba tare da ya tashi hankalin mai gida ba. Tunda kila in wanda yana bayi so ne, in ko mai so ne ma ga wani shi zai amshi sallama ma har ya anshi kuɗin. Uwar gida ko hajiya wancan maman wani an zo siyan kaza, in ma ba ta nan zai ɗauka ya ba da, da akwai irin wannan.
Haka.
So mafi tari aka an samu irin wannan matsaloli ya kasance mijin mugu ne, ba mai son ci gaban iyali ba ne. Amma za ki ga kuma yawanci kashi 10 na masu sana'o'in cikin gida mata, to ina ganin a dai yanda ni nake duba dube da irin hasashe na ko abin da na gani a zahiri, za ki ga kashi 9 daga cikin 10 nan masu ba ma sana'an baya ne, sun mara mishi ba, suna da ra'ayin haka ɗin.
Mm.
Yan few ne wanda ba sa abin nan ɗin.
Gaskiya ne. Masha Allah. Masu kallo, kada ku manta kuna tare da shahararren tashar nan taku mai farin jini na Dimokuraɗiyya TV. A cikin shirin nan na Ina Kwana. Kafin nan bari mu ɗan yi ratsi.
Dimokuraɗiyya TV adon ƙasa. Ku ci gaba da kallon shirye-shiryenmu a cikin sa'o'i 24 domin ilimantarwa da faɗakarwa. Ga kuma labaran duniya har da rahotanni. Ku ziyarce mu a shafukanmu na sada zumunta na zamani kamar su Facebook, YouTube, TikTok har ma da Instagram. Ko a yanar gizo www.dimokuraɗiyyatv.com. Dimokuraɗiyya adon ƙasa.
Idan gari ya waye, Tabbas duhu na yayewa. Tashar Dimokuraɗiyya TV ta zaƙulo muku wani sabon shiri da zai riƙa zuwa muku kowace safiya tun daga ranakun Litini zuwa Juma'atu babbar rana da ƙarfe 8 na safe. Fitar shirin Ina Kwanan zai riƙa tattauna muhimman batutuwa da suka shafi rayuwarku na yau da kullum.
Wannan abin da yake faruwa tabbas ya nuna cewa ɗan Najeriya yanzu ya fara sanin me ake kira demokradiyya.
Dimokuraɗiyya, wannan gaskiya.
Yau.
To a ina ne kake ganin ake samun jinsin mace da namiji a cikin kalamai musamman na Hausa? Da kuma fashin baƙi akan halin da ƙasa ke ciki.
Da a baka Najeriya ka zama shugaban ƙasa, gara an shata maka wani daji a ce ka maida wannan dajin ya zama Ingila, ya fi sauƙi da ka zo a ce ga Najeriya ka gyara ta.
Fitar shirin Ina Kwanan Ku tare da ni taku har kullum Zainab Idris. To madalla, barkanmu da dawowa. To Hajiya, wani irin jawo hankula zaki da su matan da ake duka, ko da in ce su mazan da suke duka da matan gabaki ɗaya?
To, jawo hankali a nan shine kamar yadda na gaya miki a baya, akwai namiji wanda dama shi ɗabi'an shi duka. Akwai wanda kuma shi ya ko in ce ya gada ne ko ya gani iyayen shi suna yi. To jawo hankalin da za mu yi a nan shine ke mace ki zama dai dama ke ce a ƙasa. Ki kasance mai biyayya, ki kasance mai haƙuri, don at most cases za ki ga matan ma wata ita ke ɗabi'antar da mijinta ya zama ya in ba a buge ta ba ta jin daɗi, ko da shi ba mai dukan ba ne.
Sai ya dake ta. Da yanda ke faɗin haka sai na tuna jiya muna tafiya wata take cewa wai wallahi ƙawarta ce ma wai ta riga wai ita ƙawar ne ma take ba da labarin ita har in bai ma dake ta ba ita wallahi ba ta jin daɗi.
Mm. Mm. Ba ta jin daɗi.
Sai irin suna ta ce mata ke ko kaman baki san me kike yi ba, wai ita wallahi haka kawai in ma ba ma ya dake ta ba ita ba ta jin daɗi.
Mm. Mm. Mm.
Shi bai ma son yin duka, ita ce take so.
Eh, to kin ga kamar yadda na gaya miki ɗin, akwai matan da take ɗabi'antar da miji, ba ɗabi'an shi ba ne, ba halin shi ba ne, amma to kuma ta ya suke ɗabi'antar da su shi ake irin kamar reni, rashin biyayya da rashin iya magana.
Mm. Haka.
Shi namiji ko jahili ne yana so a lallashe shi. Duk rashin wayewan ɗa namiji yana so mace ta zama mai lallashin shi, kuma yana so ya ga ana girmama shi, ana mishi ladabi da biyayya, saboda aure aka face. Aure da kuma ba abun wasa ba ne.
Haka.
So saboda haka kira gare ku ƴan uwana mata, mu kasance kamar yadda Allah ya halicce mu, mu ƴan aji da mu ne. Mu kasance kuma masu nuna tarbiyyar mu a kowane hali muka tsinci kanmu, a kowane irin yanayi. So ina ganin insha Allahu aka ɗauki ɗan wannan guntun nasiha namu, za a tsira daga dukan mazaje ma'aurata.
To masu kuma.
Su kuma mazan masu ɗabi'an duka, in ɗabi'an ka ne, to muna kira gare ka da baka shawara a ji tsoron Allah. Saboda mu dai a addini babu duka a cikin aure.
Wannan
Al'adar mu ma na Hausa bai ɗabi'antar da mu dukan matan aure ba. So in ka kasance daga cikin maza masu ɗabi'an duka, muna jawo hankalinka da baka shawara a bari. Kai ma ba za ka so ka aure da 'ya'yanka su je gidan mazaje ana dukan su ba.
haka.
In kai kana dukan iyayensu, to ran da aka bugo naka wani mataki za ka ɗauka?
Wannan
Ba za ka ji daɗi ba. So muna kira gare ku da kuma jan hankali da Allah a yi abin da ya kamata, a yi duba da ɗabi'u masu kyau, addini da al'ada a kiyaye, sai mu zauna lafiya.
To kuma ga mata masu zaman kashe wando a gidaje ba a sana'a don a taimaki juna.
Mm. Mm. To yanzu za mu iya cewa duk macen da ta zauna a gida ba ta sana'a ta so ne.
Su kuma wasu kira haka.
Saboda gwamnati ma tana ƙoƙari tana bunƙasa abubuwa da dama, kama akwai zan iya cewa irin kamar organization haka da irin foundation na inda za a in ma kina cewa ba ki da shi, ba ki da mai baki, akwai tallafi da gwamnati take yi.
Mm. Mm.
Akwai tallafi da al'umma ko mutanen mu 'yan siyasa suke badawa.
Haka.
At least dai in baki ma da waya, kina da rediyo za ki ji, in babu akwai rediyo mai jini can, in bai faɗa ba za ki ji wata ya kawo gare ki.
Haka. Mm.
To sai ki ƙoƙari ke ma ki hoɓɓasa ki kutsa da yardar namiji. In kuma kin kasance ba mai aure ba ne ke, ba ki da wani shamaki, sai ki je inda mutuncin ka ba zai lalace ba, ka je ka samo wannan tallafi ka tallafi kanka.
Haka. Mm. Wannan gaskiya ne.
To ina ganin duk da ana ƙoƙari ana irin haka, ba za a ji koke-koke yayi yawa ba. Wannan shine ɗan shawaran da zan iya badawa.
Gaskiya. To masha Allah. To masu kallo, kun dai ji irin firan, kun dai ji irin tattaunawar da muka yi da Hajiya, ta kuma jawo hankula mazan da suke dukan matayensu da su kansu matan da suke ja mazajensu suke dukansu, da kuma ba da shawara akan mata su dage su yi sana'a domin sana'a ita ce ke. Da fatan waɗanda aka yi domin su za su ji su ilmantu su kuma faɗakartu. Duka-duka a nan za mu ja linzamin shirin namu. Za ku iya samun wannan da ma wasu ƙayatattun shirye-shiryenmu a shafukanmu na sada zumunta Facebook, YouTube, Twitter, Instagram, Dimokuraɗiyya TV, sai kuma shafinmu na yanar gizo www.dimokuraɗiyyatv.com.ng.
Domin tallata hajojinku ko ɗaukar nauyi ko ba mu gudunmuwa, za ku iya tuntuɓar mu ta lambar wayar da ke kan akwatin talabijin ɗinku. A madadin shugaban gidan talabijin na Dimokuraɗiyya TV Mustapha Haruna Khalifa, sai baƙonmu na wannan rana
Hajiya Asma'u Abubakar.
Sai kuma ni Zainab Idris nake cewa ina kwana.